Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu gabatar muku da zantawar da aka yi da Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata game da mawuyancin halin da talakawa suka tsinci kai, inda aika da sako na nasiha zuwa ga mu kanmu talakawa da farko, kasancewar duk abubuwan da suke faruwa suna faruwa ne sakamakon zunubanmu. Mun lalace, mun zama kangararru, ba wani wanda yake nufin dan uwansa da alkhairi. A cewarsa, an wayi gari a yanzu mutane sun fi son su ga sharri akan yan uwansu sama da su ga alkhairi. Mutane duk sun lalace, ba wani mai jin kan wani. Wanda ita ce shimfiɗar da ya yi gabanin ya yi jawabinsa, tare da neman uzuri daga wajen wasu 'yan kasuwa da su kansu talaka da masu mulki. Kada wani ya tsargu ya zaci cewa da shi yake. A nasiha ce ta gyara kayanka zai yi zuwa ga ɗaukacin 'yan kasuwa da sauran al'ummar musulmai. Tabbas nasiha ce da muke kishirwar jinta a wannan lokacin, tana da matuƙar amfani. Ina muku nasiha da duk wanda ya fara kallon wannan hira ya haƙuri ya kalle ta har ƙarshe, zai fahimci abubuwa da yawa game da wato ko halin da Najeriya take ciki na da kasancewar malamai sun jima suna faɗakarwa, suna tsoratarwa game da wannan. Amma ita nasiha kullum ba ta yawa, kullum ana buƙatar ta, duba da kasancewar waɗanda ake gawa gaskiyar har yau ba su ɗauka ba. Da haka a cikin wannan bidiyo Alhaji Aminu Ɗantata yi magana game da yadda ƙasa ta tsinci kai a mawuyacin hali sakamakon hauhawar kayayyakin masarufi. Duk abin da ya ƙara kuɗi babu magana ya sako su dai gaba. Shin laifin waye? Laifin 'yan kasuwa ne kaɗai, ko ko laifin 'yan siyasa ne, shugabanni masu mulki, ko ku hadda talakawa a ciki? Duka za mu ji daga baki Alhaji Aminu Ɗantata. Allah ya ƙara masa lafiya ya kuma sa ya gama da duniya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Masu girma, assalamu alaikum. Jama'a, assalamu alaikum. Na zo wannan taro saboda gayyatar da malaminmu ya yi mun, ya ake mun da wakilai a gidana, ya roƙe ni ko zan zo in samu damar zuwa wannan taro kan wajen sati kusan 3 haka da ya wuce. Sannan ina da tafiya a gabana, na ce to zan yi ƙoƙari in je in dawo. Allah da ikonsa tafiyar ma bata yi ba, har aka samu wajen kwana wajen 8. Saboda haka sai na fasa tafiya. Shi ne na ce ya kamata in zo. Abin da ya sa kuma na dama na ji daɗin in zo in, saboda an ce za a yi magana ne ta 'yan kasuwa da kasuwanci. Ni kuma ina cikin 'yan kasuwa tun tuntuni, kuma muna tare da 'yan kasuwa har yanzu. Kasuwancin ne dai a yanzu ni ba na yi kamar irin na da can, amma dai muna tare da su kuma muna tattaunawa abubuwa. Kuma wannan taro bai isa in ba da cikakken bayani da yawa ba, amma dai mukan taru in gaya musu wani abu, su su gaya mun. Kuma ni ina ƙin in yi magana da yawa ne, ko a rediyo ba ku cika ji na ba, don addinin Musulunci ma ya fi so kamar da Ubangiji ke cewa, Annabi ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana." Mutum za ka yi gargaɗi ko jawabi, ka yi shi da magana mai daɗi da kuma hikima, domin galibi wanda yake jinka ga ka gashi kuna magana, kana masa bayani ba a cikin taro ba, zai fi sauraron ka. Idan mutum yana wani abu ba daidai ba, ka ne masa gargaɗi a rediyo, ya zo kamar kana tozarta shi ne, kuma Allah ba son wannan. Amma mu muna da wata aƙida yanzu ta duk mai so ya ci zarafin wani, musamman shugabanni, wanda Allah ya ce kada mu ringa musu maganganu marasa daɗi, kada mu ringa tsine musu, kada mu ringa tozarta su, domin ba a san irin bakunan da za su yi musu irin wannan magana ba. Wannan magana in aka yi rashin sa'a ta kama su, idan lalacewa ta same su, ƙasa za ta yiwu.
In ta ƙasa kuma za ta shafi wanda ma ba ruwansa a ciki. Shi ne take zama kamar bala'i. Bala'i kuma ya samu baya cewa wannan kayi ko baka yi ba, bala'i yana shafar wanda ba ruwansa. Saboda haka ne nake ganin ya kamata mu canja aƙidar mu ta zagin mutane a rediyo ko a wurin lacca ko a wurin wani biki ko a ina ne ma. Domin rayuwa Allah ya riga ya fi mu sanin kanmu kafin ya yi mu shekara dubunnai, ya riga ya san ɗan aljanna, ya san ɗan wuta, ya jarraba mu dama, kowa ya san da yake. Saboda haka na ji daɗin in zo wannan taro, tunda ya shafe ni a bisa ɗan kasuwa, ya shafe ni a musulmi, ya shafe ni mai yawan shekaru, ya shafe ni wanda na san da, na san tsakiya, na kuma san yanzu, nake kuma tunanin menene a gabanmu wanda yake tahowa. Saboda haka ya kamata in zo in ce wani abu. Kuma wallahi duk abin da zan ce, ni ba zan ce wani abu don wulaƙanta wani ba, ko don tozarta wani, ko don ƙasƙanta shi ba, ba kuma zan ce wani abu don wani ɗora wani a sama in Allah bai kai shi ba. Allah ya riga ya san da kowa yake. In kana sama, Allah kai ka sama, ba mai iko ya da kai ƙasa. In a ƙasa kake, Allah ya ƙasa kake, ba mai ikon da zai iya ɗauka ka sama. Saboda haka abin da nake so a nan in ce, ina roƙon mu saboda Allah da Annabi mu riƙe ƙasanmu, ita ce tamu, kuma a ita muke zaune, a ita Allah ya za mu zauna. Mu riƙe junanmu tsakaninmu da Allah. Malam ya yi hadisi, ya ja ƙur'ani, ya ja hadisi da yawa. Duk mun ji abubuwan da malam ya ce da yawa ma wasu malam bai faɗa ba, da yawa kuma malam ya mana hannunka mai sanda, ya mana shagube, kowa ya san kamar da na ce na innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Haramun a ƙirƙiri take, kowa ya santa. Halal ma haka take, kowa ya santa. Wanda yake aikin halal wallahi ya san halal yake yi, wanda ma yake yi na wanda ba halal ba shi ma ya sani. Kamar da malam ya ce bainama bainuhuma shu'ubin mushtabihat, akwai ne abubuwa ne, al'amura ne ga su nan suna kaiwa da ka ko ƙanana ko aka ce to mutum ya yi ƙoƙari ma ya bar su. Inda abu yana ma ƙaiƙayi, yana ma shuba, ko mai kyau ne ko mara kyau, to barin sa yafi. Amma babban abin da nake so in yi magana a kai, irin yadda yanzu Najeriya ta samu kanta cikin matsi, ga yunwa, ga talauci, ga arziki, ga wadata, amma ba a ganinta. Allah ya danƙe kayansa. Allah yana danƙe ni'imar da ya mana ne bisa akan yadda yake ganin zukatanmu suke tafiya. Mafi yawan zukatanmu nan ba alkhairi suke duba ba. Mutane sun fi jin daɗin su ga sharri, sun fi jin daɗin su ga wani ya shiga uku, sun fi jin daɗin su ga wani yana da samu kuma ya zama talaka, suna jin daɗin su ga mai shi ya dawo ƙasa ba shi da shi. Saboda haka masifun da yawa iri-iri, kuma Allah yana da hanyoyinsu da yawa wanda zai iya kama mu a ciki. Idan da Allah ya ga dama shafe mu ma zai yi gaba ɗaya. Kuma amma Allah ya ce ba zai, duniya ba za ta zauna lafiya ba, duniya ba za ta zama rashin jin daɗi ba, ba za mu shiga ƙanikaye ba as long as duniya ba za a rasa mutanen Allah ba. Wataƙila ko mun san su ko ba mu san su ba dai suna nan akwai su, inda ba su da Allah ya ɗauke duk gaba ɗaya gama. To saboda haka nake mana tunani, ke tuna mana. Ni ba ɗan siyasa ne wanda nake partisan, wanda ake cewa ina Tara taro in yi wa'azin siyasa ba, ko in je wani wuri ko in je, amma ni ɗan siyasa ne. Siyasa ko ita abu ne mai kyau yadda take. Siyasa shine siyasa abu ne mai kyau wanda za ka yi wanda tafarki mai kyau. To amma mu mun canza mata suna. Mutum ya so magana ya ce a zai mun siyasa, zai mun siyasa. Mafi yawan understanding namu da an ce a zai mun siyasa, mutum zai mun zancen banza kenan. Saɓanin ku ba haka zancen yake ba. Kuma an mai da ita ne saboda a yanzu kamar da mu sanda muka taso muna samari, mu ma an yi siyasa da mu, mun yi siyasa. Kafin ma Turawa su zo su soma mana siyasa, ni ɗin nan na yi siyasa. Muna rigima da Turawa a ƙauye, mu ga irin abin da suke mana na wanda bai dace ba. Ka je ƙauye ka ga wani gida can na bature, in ya je shi ne masaukinsa, ɗauko kayansa a ka a kai masa, ana bin sa. To duk irin wannan da irin cuta da ake wa mutanen ƙauye, wanda za a raba haraji, a zo a fasa haraji, da wanda ya cancanta a yi masa da wanda bai cancanta ya biya haraji ba, duk sai an ɗora musu. Da yawa na san abokan mu sanda muke yara 'yan shekara 10, 12, 12, da yawa wanda suka bar ƙasar nan saboda zancen haraji, suka gudu suka bar Najeriya, kuma suka je wasu ƙasashe, Allah ya musu arziki. Ba zancen siyasa ne na zuwan yanan ba, zancen dai mu duba Allah, mu ga dan ga Allah ne ya yi mu don mu amfani juna, kuma mu yi wa kanmu watan wasiya, ko kuwa da Hausa dai ana cewa watan kai wa mutum wa'azi dai yadda zai san wannan tafiya da muke yi yanzu ba daidai take ba. Kuma mu ringa yin addu'a Allah ya shirye mu, ya ɗora mu kan ɗariƙil mustaƙim. Sanda muke samari, sanda ke gaban wajen shekara 10, na san sannan kuɗinmu na Najeriya wanda muke ƙarƙashin Ingila sannan ya fi dalar fan ɗayan Najeriya na da kusan dala 2 ce ta Amerika, fan ɗaya, fan 2. Ana tafiya, ana tafiya, ni ɗin nan na sayi abin da yake naira fan 14,000 a lokacin nan, naira 14,000 a Ingila, shekara 1960. Bayan wajen shekara 10 na siyar da shi wajen miliyan, fan miliyan wajen 50 na Ingila. Kuma ba ni kaɗai ba, na san 'yan Najeriya abokaina da yawa wanda suke a lokacin nan a London. Za ga 'yan Najeriya da yawa suna da gidaje, wani ya sayi nasa fan 500, wani fan 1000, haka duk suka sayi gidaje. Kuma ba wani sata kuɗi suka yi ba, kuɗinsu ne wa'ansu da suke lokacin suna 'yan makaranta, ana biyan su, suna ɗan tara wani abu a banki. Sannan da bankin Ingila da na Najeriya duk ɗaya ne, za ka iya ajiye kuɗinka a bankin Najeriya, ka je Ingila ka ɗauka, ka ajiye a Ingila ka zo Najeriya ka ɗauka. Saboda haka ba wani bambanci, ba mutane sun saci kuɗi ne ba suka samu. Amma ana nan, ana nan, da aka ga ƙasashenmu suna ƙasaita, aka kawo mana wani watan takunkumi. Sanda muka fara zuwa Saudi Arabia, 1952 na fara zuwa Saudi Arabia. A sannan kuɗin Najeriya, Saudi riyal 3 da kobo 70 shine naira 1. Amma a yau Saudi riyal 250 shine naira 250 Ita ce Saudi riyal ɗaya. Naira, dala a lokacin kwabo 6 ita ce naira. Yau naira 1000 ita ce naira dala ɗaya. Saboda haka kun gani an tsiyata mu ba gaira ba dalili. Duk wani zancen ana magana an janye tallafi ko an janye kuɗin mai, duk wannan ba shi bane. A dawo mana da darajar naira mu. Yau kuma muna da arzikin manmu da ake kaiwa da kafin a soma ɗebe mana mai muna fidda ganga miliyan 1,700,000. A yanzu yau ko 700 ma da ke ake fitarwa. Ana sace shi, kuma an san da ake satar, an san hanyar da ake satar, wa'ansu ma an ga ɓarayin amma ba a yi komai ba. Saboda haka malaman makaranta suna kuka albashinsu bai isa ba, ma'aikatan gwamnati suna kuka albashinsu bai isa ba, amma ɗan kasuwa shi an bar shi la ilaha illa la ilaha illa, shi babu wani wanda zai taimake shi, sai dai shi kuma an buɗe mana hanyoyin da mu kuma za mu shiga wata hanya wadda Allah baya so, shine mu dinga cin riba, mu dinga cin watan ribar wanda ake ninkin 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 abin da bai kamata ba. Kuma ba a ci wannan bai ta kuma baka san kai kuma da za ka rayu ba. Watan shi ne abin da nake ba da shawara yanzu ni. Kuma wannan magana da nake gaya muku nan ba abu ne wanda wai a yanzu na santa ba ko jiya ko shekara. Wallahi tun sanda Janar Buhari ya hau mulki na farko, na je na kai masa na ce, "President, eh, ka ga kuɗin dala da kwabo 6, ga takardun nan zan ba ku kwafi gani, amma a yanzu ga kuɗinta, ga kuɗin Saudi Arabia da, ga kuɗin Ingila da, da kuɗinmu da na Ghana a lokacin muna ƙarƙashin Ingila daidai suke." Daga baya Nkrumah wani dalili ya sa suka fita daga ɓangaren Ingila. Saboda haka watan kitifi ko kuwa rashin imanin ƙasashen Ingila da yanzu Amerika da na Faranshi da ina ne suka damfare suka dinkare su sai da sidin Ghana, wanda da sidi ɗaya na dala naira ɗaya, sai da ya dawo sidi wurin 120 naira ɗaya. Bayan sun gani sun tafi sun rugurguza su, suka dawo suka ce suna so za su taimaki Ghana. Yanzu a yau, yanzu kuɗin Ghana ya fi na Najeriya daraja. Sidi 10 ne yanzu dala, mu kuwa 1000 naira. Saboda haka nake cewa watan lokacin da na ga Janar Buhari tun hawansa na farko da aka soma da rage mata kura, da na je yake cewa eh, shi ma wallahi yana ganin lallai an karya wa naira kuɗinta tun tana 80. Daga nan sai na ji ta tafi 100, gashi yau tana 1000. Kafin ya tafi, wannan shugaban ƙasa da zai hau, sun je sun yi handing over da shi, aka ba shi cewa ga abin da muke da shi, ga cikakkun ɓarayi na Central Bank da suka kwashe mana arziki, kuma komai namu ya lalace, kuma da 'yan ƙasa da 'yan Najeriya wanda suke da iko da yawa a cikin mafi yawa Da su duk aka haɗa aka kwashe wannan kuɗi. Saboda haka ni kamar yadda na ce, ban zo nan don in wulaƙanta wani ko in faɗi laifin wani ba, amma kuma wannan da maganganun da ke gaya muku, ina gaya wa mutane a suturin ina muna hira. In ce ba abu ne wanda zan fito waje in ce gashi ba, domin an ce kada ka ɓata wa shugabanni makaminsu a idon mutane don kar su tsine musu kuma tsiniya ta zo mana gaba ɗaya. To amma abin da ake ciki yanzu dai, muna fatan Allah zai dube mu. A cikin wani su 'ya'yan abokaina da muka girma da su, wani muna hira da shi sai ce zan turo maka wani abu gani. Lokacin da nake kawo motoci daga waje wajen 1960 60 wani abu sama, duk Najeriya ni na fi kawo kowa kawo motoci ƙasar nan. Ni na fi kowa kawo gini, kayan noma, duk lokacin da ke kawo tractor da abin huɗa da abin ɗiba, wala abin da yake sayawa gaba ɗaya 10,000. Yanzu yau taraka ɗaya za ka ji ana wani miliyan barkatai, saboda an lalata mana naira. Shi ne watan abin da nake zan roƙi gwamnoni da gwamnatin tarayya da duk wani wanda yake tare da su wajen ma'amala, mu dubi Allah, mu dubi ƙasar nan, mu yi wa ƙasar nan adalci, wa mu yi wa al'umma adalci. Ban zo nan don in zakke kaina ba. Ko da wannan gwamna president ya hau, na je Abuja na gan shi, na yi sati 2 kafin gan shi, ban gan shi ba, yana da harka da yawa. Aka ce wai a'a, so yake zo ni gidana. Da sati 2 ba gan shi ba, ce a ni ban zan tsaya, na dawo. Bayan sati 2 aka bugo mun cewa an ce ai da Allah in je yanzu ya zama less busy. Na ce to ba zan je ba sai an confirm, in na je gobe jibi za a gani. Na kuma je, kuma na je gidansa. Takaddun da na ba Buhari shekara 8 da yi, na ɗiba na je na bashi. Na ce ga wannan takardar lokacin da Buhari ke gwamnati na bashi, amma Allah bai sa an yi komai a kai ba. Kai ma gashi na zo maka da ita yanzu. Ka duba Allah. Na ce da shi, kaga Mr. President, na san ka lokacin baka da kuɗi, da na san shi, na fara zuwa Lagos tun 1940 wani abu, na fara zuwa Lagos. Na kai shanu tarago biyu zuwa Lagos guda 48 a kan fan 5, shanu 48. Saboda haka na san Lagos, kuma ba Lagos ba, har Ghana na je, har property muna da su a Ghana. Muna da gida a Lagos, muna da gida ina gida a Agege, su Ifo, duk muna da property. Iyayenmu sun sha tun lokacin nan. Na ce ka duba Allah tun da you are rich. Na ce da shi Mr. President, na ce da shi ni ma am rich. Amma abin da nake so mu yi, ina roƙonka saboda Allah, a yi wa Najeriya imani. Mutanen da na sani wanda su ma suna da property ɗinsu a waje ko suna da arzikinsu a waje, idan tsakaninsu da Allah suka samu, su da Allah. Idan ba tsakaninsu da Allah suka samu ba, su da Allah. Ba za ka iya tantancewa yanzu ka ce wai duk kowa ya zo ya gaya ma a ina ya samu. Na ce idan tun da wannan ba za ta yi ba, shekara 4 ne za ka yi. Na ce kuma ko ba 4 za ka yi ba dai, tsarin yadda muke mulkin namu yake tafiya, Ba za mu iya yin wannan ba. Ba mutane dama kowa ya duba Allah tsakaninsa da Allah, ya faɗi me yake da shi, a ba shi dama ya dawo da shi, a duba in ya yarda shi tsakaninsa da Allah, ya rantse iyakacin abin da yake da shi kenan. Shi kenan, ranar gobe kiyama kuma ya yi wa Allah bayani. Amma idan ba haka ba, innocent people wanda ba su da shi, mutane suna galabaita. Na ce wallahi idan kai ka dawo da naka, na ce wallahi ni ma zan dawo da duk abin da nake da shi, in dai mutane za su dawo da shi. Abin da ya sa ko na ce da shi ba zan dawo da shi ba, na gaya masa ina da property, ina da shi a Saudi Arabia, ina da shi a Egypt, ina da shi a Cairo, ina da shi a Ingila, ina da shi a America. Na sayi property a Germany tun 1960, a sannan Deutsche Mark 5.5 ne naira. Na ce in dai duk za a dawo da shi, a dawo da kimar Najeriya wa darajar naira ɗinta, kuɗin mu zai zama daraja. Maimakon ka dawo da miliyan 1 na dala misali, ce za a baka naira miliyan 1, duk miliyan 100. Gwamma ka dawo da naira ce, amma duk ta zama a mai da naira ɗaya dala ɗaya dala ɗaya, a mai da ita. Da kwabo 6 ce, a mai da ita naira dala. Kuma ina faɗan wannan ne, ni ba na jin tsoron komai, Allah nake jin tsoro. Ba kuma ina yi ne don in tozarta kowa ba. Ban ce wani ɓarawo ba ne, ban ce wani ba ɓarawo ba ne. Wanda yake shi ɓarawo ne ya sani, wanda ba ɓarawo ba ne ya sani. Idan na saci kuɗin wani, Allah zai fito da ni, kowa ya gani. Ba abin da yake ɓoye a wurin Allah. Kwanan nan na ga an buga a cikin ga takarda ita ma ta Turanci, wai za a mai da ɗin naira ɗaya dala ɗaya naira 1 da kwabo 20 a cikin wannan shekara. Next year za ta zama 1 naira 1 dala. Wani abokina ne ya turo mun, na turo mun, na tsaya na karanta, na karanta, na ce kai, wani abun kamar da gaskiya kamar ba gaskiya ba. Na ɗauka na duba gari, na sallar magariba, na isha, na hau gado na kwanta. Can wurin ƙarfe 2 na farka, na zo na ɗauki takarda ina ta duba, ina ganin abin kamar mafarki, abu mai kyau, amma sai ina ganin anya kuwa, is it true? Gari ya waye, na kuma na tunani, sai na buga wa shi wanda ya aiko mun. Na ce kai, wannan abin nan da ka aiko mun fa yana nema ya hargitsa min tunani. Domin ina tunanin in je Abuja in gansu, in gaskiya ne. To addu'a mu ta kama, Allah zai taimake mu. Amma ba na so in je ya zama ba gaskiya ba. Yace da ni wallahi ni dai haka aka turo min shi, kuma daga Central Bank wani turo masa. Sai ce amma zai je bayan awa 1 zai tabbatar min in na gaske ne ba na gaske ba. Bayan about half an hour sai bugo min, ya ce da ni, Alhaji, abin nan ashe ba gaskiya ba ne. Ce ba gaskiya ba ne, ce ba gaskiya ba ne. To shi ne ce wallahi ko ba gaskiya ba ne, in na zo taro don yau sai na faɗa muku. Domin ya kamata ya zama gaskiya. Abin da yake hana ma naira ta zama dala ɗaya naira ɗaya shine ana sace mana mai, kuɗin ma Central Bank da muke da su an sace. Yanzu dai gashi muna gani ana cewa an karɓi biliyan kaza, an raba wa gwamnoni biliyan biliyan kaza. Duk wannan ba za ta yi wani amfani ba. In ana so abu ya yi amfani, za a iya hana yadda ake satar manmu nan. Muna da albarkatun ƙasa a ƙasa wanda za mu iya tonowa, wanda kuɗinsu ma ya fi na mai. Kuma an san inda suke, an san kuma masu ɗiba, har yanzu an san masu ɗiba. Amma ba a yi komai ba, kuma ba niyya a yi komai.
Saboda haka ni dai yanzu yau a shekarun hijiriya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shekara ta yanzu 90 da wajen shida. In na mutu gobe ma na gode Allah. Saboda haka zancen rayuwa dai ni ba ta wugena, ba ta dame ni ba. Abin da nake fata, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa mu gama lafiya. Rayuwa dan ka haifi ɗa ko ya ko wa ko ƙani, kowa ta kansa yake so. Duk wanda ya ce ya dogara ga wani yanzu ba Allah ba, wallahi ya asara. Duk wanda ya dogara daga wani ba Allah ba, ya yi asara. Ko ɗanka, ko uwarka, ko ubanka, ko matarka, ko wanka, ko ƙanin, kowa nafsi nafsi yake. Saboda haka na ga muku nan yanzu ni dai a kaina wallahi nafsi nafsi nake yi, Allah nake so in gama lafiya. Saboda haka ba ina yi in da gaske nake Allah ya sani, in ba da gaske nake ba ma Allah ya sani. Kuma shi ne wannan dalilin da ma ya sa na ce zan zo yau nan dan yi magana. Ba zan yi wata magana a ɓoye ba. Allah ya ba da damar duk wani mai mulki in je in gaya masa gaskiya, ga ni gashi na je na yi. Da ba zan iya ba, Allah ya ba da damar in ga wanda za su iya ganin su, su gaya musu, su ma mun yi. In ba zan iya wannan ba ma, shi ne Allah ya ce to ni in yi adafal iman ɗin, ni in yi imani na kaina. Wannan shi ne imani ma na ƙarshe wanda ba shi Allah ya fi so ba. To duk uku na Allah ya bani damar ina kuma yi. Saboda haka na mutu ba na regretting. Allah ya samu gama lafiya. Allah ya cika mana da imani. Na ɗauki lokacin ku da yawa na, amma wannan abu da na faɗa nan, idan wani bai ji daɗinsa ba, a yafe mu, a gafarta mu. Allah ya samu gama lafiya. Assalamu alaikum. Wannan takardu kuma ga kwafi. Wannan ita ce kwafin. An riga ta mana, zan ba ku kwafi. Ga kwafin nan, za ku ga rate ɗin naira da dala da Deutsche Mark da sterling da komai. Ga kuma wannan ta saman nan, ita ce wanda wani wanda ya rubuto mai ya ce, "Alhaji, in ka tuna lokacin 19 wani shekaru, wani kamar shekara wajen da yawa ne, ina sai da Marsandi lokacin da nake sai motoci, ina sai da ita Marsandi 200 Mercedes, wallahi naira 15,000 nake sayarwa. Kafin sannan ma 10,000 nake, na 8,000 ma na fara sai da ita, ta tafi 10,000, ta tafi 15,000. Daga 15,000 na daina sayarwa. Idan na kawo a 15,000 ɗin nan, wallahi mutane ba sa siye a 15,000. Riba ta sannan ba ta fi 2,000, 3,000 ba. Sai na sayar musu akan farashin farko na 8,000 ko 10,000. Tunda ta ce 15, sai su to na daina. Wajen 1960 da wani abu, sannan na daina. Tractor kuwa da nake kawowa, da tirela da tractor da loda da abin haƙan, wallahi naira 1,000. Waɗansu kuma suka, lokacin da ana ba mu kwangila, akwai state ɗin da za ta bani kama ta guda 10,000, wani state 5,000, wani 8,000, wani 2,000. Duk state ɗin nan a Najeriya ba inda ba na kaiwa. Lokacin da aka yi kushi kuma, lokacin da Sani Abacha ya hau mulki, a sannan sai aka ce sannan an ƙara wa naira, an rage mata daraja. Kuma waɗansu suka rubuta, kuma mu muna ana ba mu, muna kawo taki a kan duk tan gaba ɗaya buhu 13 ne lokacin, shine ta 20 bai fi naira 5,000 ba, buhu 20.
Amma aka samu wasu suka je wani saboda ana ba mu 50% na kuɗin, mu kuma mu cika 50% mu kawo, sannan a biya mu, sai mun kai kuma a cika mana 50%. Waɗansu suka rubuta wa Sani Abacha, wasu za su iya kawowa ba a ba su ko anini ba ma. 50% advance ɗin da ake ba ka a baya su za su iya kawowa. Shikenan, mun kawo na biyu, an yi lodi na biyu ya taho, Sani Abacha ya ce ya soke 50%. Saboda haka da kyar muka samu muka ƙarasa muka biya su, muka daina kawo. Tun daga nan na ce to shi ma na daina. Kuma takin da muke, ni ne factory ta farko a Najeriya wacce take producing tan wurin 100,000 a shekara. Amma saboda mutane suka ɓata abin suna, sai in ba ma gurɓatawa, da wani Indian ne yake kawo. Amma da muka zo muna kawo namu, idan mun sayar sai a sayi buhun empty namu, sai a je a gurɓata, a zuba wani iri mara kyau. Saboda haka sai wani state, shi Indian nan in ya je, in an ba shi tan 100,000 misali ya kawo, sai su je su shirya da a ce kai rabi, rabi kuma a biya su raba. Aka nemi in yi, na ce wallahi ba zan yi ba. Da wannan na rufe factory, na sai da factory. Da na ba na factory na a Madobi, zan yi wani a Maiduguri, zan yi wani a Zamfara. Duk na Maiduguri har na soma, shi ma na rufe. Na Zamfara ma machinery suna nan, na sayar da su. Saboda haka ina nuna muku gurɓacewar rayuwa, abubuwa. Wallahi tallahi, duk wani abu da ake yi yanzu, rabona da in yi business, in competing da wani a nan ƙasar tun gwamnatin Shagari. Ba na yin da ni ne a gine-gine, ni ne number one a ƙasar nan da, amma yanzu ba na yi. Import ni ne number one yanzu, yanzu ba na yi. Saboda haka ba na shakkar wani duk yau in zauna ina ka samu kaza, ba zan iya ba shi amsa ba. Ina da hali na yanzu, ina da gidana a Jidda inda nake a zaune, ina da gidana a Makka, ina da hotel ɗin da muke sauka a Makka, a Madina, ina da gidana a Dubai, ina da gidana a Cairo, ina da gidana a Ingila. Ba na neman izinin kowa, ban kashi kuɗin kowa na saya ba. Saboda haka ba na jin komai, ba na shakka komai. Ni dai abin da nake fata, Allah ya sa mana imani a zukatanmu. Mu duba Allah, mu yi wa al'umma yadda za mu dawo wa da naira darajarta don komai ya zama da arha. Ma'aikatan gwamnati nan yanzu, maimakon a ce za a baka 10,000 ko 100,000 ma yanzu a yanzu, wallahi in aka dawo da naira darajarta aka baka 20,000, wallahi zai ishe ka. Zai ishe ka. Akwai waɗanda an babba su kuɗi, suna da kamfanoni, suna yin kaza, suna kaza. Su ma in suka duba Allah, za a da bashin da aka ba mutum an ƙara masa abu, a share, a dawo komai ya zama daidai, don komai ya zama lafiya. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu gama lafiya. Allah ga
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya fitar da mu daga halin da muke ciki, ya gyara mana 'yan kasuwanmu da 'yan siyasarmu da talakawa gaba ɗaya. Ya Allah, ka da mana da aminci da sauƙin rayuwa, ka yaye mana tsada da bala'i da musiba. Wa sallallahu wa baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.